Ta sauran ma zai iya zuwa ya lallaba ta, yi mata daɗin baki, ta ɗebo guntun ma a Samira ta ƙara masa. Wallahi mace tana son mijinta, wannan ashabul amri, ko ba haka ba? To wannan dai zai taɓa 'ya'yan idan ba a biya ba. Mun fahimta? Musamman wannan jinkirin da aka yi ma an yi kuskure, jinkirin da aka yi ma an yi kuskure, saboda idan aka ce ‘ya'ya komai nasu ingantacce ne, tun daga ɗaura auren mahaifansu har zuwa zaman mahaifan ya inganta, komai ana yin yadda shari'a take so, in Allah ya yarda, tarbiyya da tsarin rayuwa duk inda ka ɗora su za su hau. Amma mafi yawa idan aka ce auren na bashi yana ta zanna da ita bai biya ba, to ba mamaki ya ƙi jin daɗin 'ya'yan, ba mamaki ya ƙi jin daɗin gidan, ba mamaki ma ya zo yana jin haushin auren, dukka ba don komai ba, ya ƙetare dokar Allah. Wannan shine abin da ya dace. Don haka in dai yana buƙatar zaman lafiya da iyalansa da ci gaban rayuwarsa, to ya dage ya samu ya biya. Kusan sau da yawa mutane akwai abin da ba ma fahimta. Akwai asara da take yawan faɗa wa mutane. Wani asara sai mutum ya rasa gane ta ina ne dalilinta, kuma ba mamaki ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Aure dai 'ya'yan da aka haifa 'ya'ya ne halattattu, saboda ai an yi alkawarin za a biya ne, ba cewa aka yi an cinye ba za a biya ba. Mun gane ai a fahimta.